أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanar da mun ɗora. Yawa masu albarka, a yau insha Allah ta'ala muna sati na 25, za mu magana akan wato ilajin wada'il arhamu wandimamiha, ma'ana wato matsalar wato gutsutsurewar wato mahaifa a cikin mace idan ta haihu. Kun san wani lokacin mata suna tsintar kansu mahaifar ta ƙi fita ko ta gutsutsure. Ana samun irin wannan matsalar da yawa, mata sun san irin wannan cases ɗin, wanda idan ba a yi sauri ba har rai akan iya rasawa. Allah ya kare mu, Allah kuma ya albarkaci wato matayenmu, Allah kuma ya ba mu ikon tarbiyya ga baki ɗaya da yi musu adalci. Yawa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a saurare ni. Wayannan abubuwa ne guda uku kacal za a samu. Na farko za a samu wato mi'a jiramun buzurin raihan, za a samu raihan, ‘ya'yan raihan za a samu, wato kilogiram 100 za a samu. Na biyu za a samu hulba giram 100. Na uku za a samu wato darul fulful, shi ma giram 100. Idan aka samu wa'innan nau'ukan sunfi guda uku, wato buzur raihan ‘ya'yansa, hulba ‘ya'yanta, darul fulful giram 100, kowanne za a samu giram 100 100. Idan aka same su za a haɗa su gu ɗaya. To ta yaya za a yi amfani da su, ‘yan uwa masu albarka? Aka ce ɗariƙatul isti'mal, hanyar da za a bi a yi amfani da su: yudhinu kullu jayyidan, za a haɗa su a daka su su yi luƙui-luƙui kamar gari. Wata galla milƙatin kabira, sai a ɗebi cokali ɗaya bayan an haɗa su an niƙa su, in sun samu ne a daka su, domin daka ya fi. So da niƙan nan ba lallai ba ne a aiki mutum mai hankali, kuma abin da za ka ba mai niƙan nan ba lallai ba ne ya tsaya ya tsaftace maka kan injin ɗin ya maka amfani da shi. Idan aka za a ɗebi cikin babban cokali ɗaya a dafa shi da ruwa kofi ɗaya, summa tasfi, sannan sai a tace, wa yudafu ilaiha milqataini kabirataini min asal nahal, sannan sai a sa cokali biyu babba na zuma, sai kuma sai a ƙara, sai a zuba cokali ɗaya milqatin zaiti tayyib, wato man zaiti tayyib, man zaiti tayyib cokali ɗaya. Wa tashrabu sabaha wa masa. Mai wannan ɗauke da wannan matsala ta wato gutsurewar mahaifa za ta sha da safe, za ta sha da dare. Insha Allahu ta'ala sauran wato mahaifar da ta rage a ciki ta gutsure, in Allah ya yarda za ta fita da izinin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kuma ga masu yawan tambaya cewa malam kuna ba da wato sarin magungunan ku, sakamakon wasu sun sassai ɗaɗɗaya sun yi amfani da shi kuma alhamdulillah sun samu abin da suke so. Sai muka ga cewa ya kamata tunda mutane da yawa suna tambaya, bara mu ƙofa yanzu a buɗe take, muna ba da magungunan da suka shafi basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hawan jini, ciwon suga, dukkan wasu nau'ukan cutuka wanda lokaci ba zai ba mu damar yin bayanin su ɗaya bayan ɗaya ba. Muna haɗa magunguna sosai kuma muna ba da sarin su, kuma duk inda mutum yake a faɗin duniya muna tura masa wato saƙon maganinsa cikin aminci. Sannan kuma akwai wani mashahurin magani wanda da yawa wasu sun sani, wato masturbation cleanser basket, special masturbation cleanser basket. Muna Mun tali, wato mun haɗa magunguna, mun ƙara inganta shi. Duk wata matsala da muka san istimna'i yana haddasawa, imma dai shaiɗanu sun riga sun shiga jikin mutum akan wannan istimna'i. Kun san yana haddasa mutum ya haɗu da namiji ya haɗu da macen aljan ta aure shi, ko mace ta haɗu da namiji aljani ya aure ta, wato jinnul ashik. To mun yi sosai, akwai ayoyin kariya da ayoyin fatattaka da ƙona waɗannan baƙaƙen aljanun da suke auren namiji ko mace. A wannan maganin da muka haɗa, mun yi aiki, mun haɗa magunguna sosai masu ƙarfi, masu tasiri a ciki, insha Allahu ta'ala. Muna dai roƙon Allah subhanahu ta'ala, farko wanda suke cikin wannan matsala sun kasa denawa, Allah subhanahu ta'ala ya sa su gane, su ci karo da irin wannan bidiyon da sauran 'yan uwa da kuma faɗakarwar malamai, ya sa su daina. Wanda kuma sun riga sun daina, Allah ya sa kar su dawo. Wanda suke sha'awar shiga wannan musiba, Ubangiji Allah ya kare su, ya sa ya cire masu wannan sha'awa ko kwaɗayin yin wannan. Mu kuma da ba ma yi, Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Ba masu albarka, a riƙa tsara cima, a san me za a riƙa ci, kuma a san me za a kalla, domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.